To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagar masale. Yau sirrin da nake ɗauke da shi sirri ne na gazari na kaba, ma'ana ganye na kaba. Malam, idan Allah Ubangiji ya jarabce ka kana fama da dukkanin abin da zaka taɓa a rayuwarka zai lalace, ko dukkanin abin da zaki taɓa a rayuwarki zai lalace, ko dukkanin abin da zaka mallaka a rayuwarka zai lalace. To, in Allahu ya yarda, kai ƙoƙari ka samu gazarin kaba, ma'ana ganye na kaba. Idan ka same shi, za ka yi ƙoƙari za ka tuƙa shi kamar yadda kake ganin haka na tuƙa sa. Abin da ake yi da wannan, idan ka tuƙa shi ko da hagu ko da dama, kowace rana kana iya ɗibarsa. Za ka yi ƙoƙari malam, idan ka san kana ɗauke da wannan larura ko ɗan uwanka yana ɗauke da wannan laruri, in Allahu ya yarda, idan ka tuƙa shi za ka yi ƙoƙari, zobe ne ake yi wanda zai iya shiga hannunka. Zobe za ka yi wanda zai shiga hannunka, gashi kamar haka. Za ka yi ƙoƙari za ka samu kauci na lemun tsami. Kaucin lemun tsaminka idan ka samu, za ka ci gaba da murza wannan gazarin kabai da kaucin lemun tsamin. Abin da ake so ya zamto ya kakkama sosai, haka za ka dinga murza shi. Idan ka murza shi ya murzu, za ka yi ƙoƙari za ka samu wannan zoben, za ka sa shi a hannunka na hagu ko na dama, hannunka na hagu ko na dama. Za ka yi haƙuri, zai kai matsayin kwana 3 a hannunka. Wannan abun kenan. Idan ya kai matsayin kwana 3 a hannunka, in ka so ko ka ɗauka ka rufe, in ka cire ka rufe, ko ka ƙona ko ka yarda. In Allahu ya da, in dai kana fama da irin wannan laruri na dukkan abun da zaka taɓa, wani ma zai yi tunanin shi rariya hannu ke gare. In Allahu ya yarda, ka daure ka jarraba wannan abun, zaka ba 'yan uwa labari. Duk abun da zaka taɓa, insha Allahu Allah zai ci gaba da sa mashi albarka. Dukkanin yanda ka kai ga da ka taɓa abu kaga kamar wuta ta kama shi, daure ka jarraba wannan abun. Gazari na kaba ake nema kamar yadda na ce ma, gashi sai kauci na lemun tsami shine ake haɗawa. Zaka murza, in ka gama tuƙa, in ka murza kai komi, zaka sa shi ko a hannun hagu ko a yatsan hagu ko a yatsa na dama, kowane yatsa in ka samu ka sa, in Allahu ya yarda zaka ba mu labari bijahi Rasulullahi.